To fa, mun wayi gari hukuma a Dubai sun kamo 'yan Najeriya kimanin 400, sun sako su a jirgi, sun dawo da su gida Najeriya. Sannan ta ɗaya ɓangaren, 'yan sandan ƙasar Ingila da ke London fa sun gargaɗi matan Najeriya da su daina kawo ƙarar mazajensu. Bayan fara ta wannan, hukumar Dubai, ko in ce UAE fa, sun tarkato 'yan Najeriya guda 400 sun dawo da su gida. Kamar su gani nan shi sanda suka dawo Najeriya, kowa na shi ya ɗauki jakarsa ya kama hanyar gidansu. Duk kusan duka waɗannan ƙasashen sun haɗa kai, a watan Jun ɗin nan an kwaso 'yan Najeriya kimanin 300 da ƙasar Turkey an dawo da su Najeriya. A cikinsu akwai mata 90, sannan akwai maza 310. Daga cikin wanda aka kamo ɗin mai suna Harrison Amogo ya ce bai laifin komai ba. Iya cikin tafiya kan titi 'yan sanda ko suka tare, suka ce ba su ID card ɗinsa, iya ba su, suka ƙwace ID card ɗin, suka sashi AC, suka saka shi a jiki, suka tuso shi Najeriya. Duba da cewa akwai 'yan Najeriya da har yanzu fa suna zaune a Dubai ba a kamo su ba, me yasa sai kai za a kamo su? Suna ganin cewa ƙarya yake. Well, ku gaya min me ra'ayinku. Ta ɗaya ɓangaren kuma, 'yan sandan London fa sun ce sun gaji da 'yan Najeriya. Sun gaji da matan Najeriya masu kai ƙaran mazajensu kullum kullum. Suka ce kula da mazajen ku, kada ku yadda society, ko in ce society ya gurɓata ku. Kai mace gani a cikin bidiyon nan ya faɗa kai har coci ma aka bisa musu da wannan bayanai. Ba kuma shi kaɗai je ba, akwai sauran 'yan sandan da yawa a bayansa, kamar yadda kuke gani ga Turawan nan. Cikin bidiyon ɗan sandan ya ce fa dole sai mun canza tunanin mu, musamman ma mata wanda suke ganin da cewa fa mijinsu bai da muhimmanci. Kun san a Turai idan mata ka kai ƙara ka kaɗe, idan haka sake ta ma za a iya yanke hukunci a kore kai daga gidan, kuma kai zaka ci gaba da biya mata kuɗin haya da ka kuma dinga biyan child support, kuɗin yara. Sannan ya ƙara cewa idan ke mace nan fa kina buƙatar namiji a rayuwar yaranki, domin zaki iya hana yaro ya ƙi abu, amma daga namiji ya ce masa kakkai ka, za ka ga yaron ya ƙi, yana jin tsoron namiji. Sai mu ce Allah ya sa mu dace.